Yanzu yanzu wasu jami'an soji a Gini Bissau a ranar Laraba sun dakatar da tsarin zaɓen ƙasar, kuma sun ce a yanzu ƙasar tana ƙarƙashin ikon su har sai an samu ƙarin sanarwa. Jami'an, waɗanda suka kira kansu manyan kwamandojin soji don maido da doka, sun karanta wata sanarwa a hedikwatar na sojin da ke bayyana ayyukansu. Sun sanar da dakatar da tsarin zaɓe da ake ci gaba da yi, sun soke sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisa, da kuma dakatar da shirye-shiryen kafofin watsa labarai, yayin da suka yi kira ga al'ummar ƙasar su kwantar da hankulansu. Ƙwace iko da sojoji suka yi a biyo bayan rahotannin harbe-harben bindiga kusa da fadar shugaban ƙasar Gini Bissau a ranar Laraba. Ceto ɗaliban Kebbi ba abin murna ba ne, in ji Atiku Abubakar. Tirƙashi, ko menene dalilin da yasa Atiku Abubakar ya faɗi waɗannan maganganu? Ku gyara zama sannan ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji dalilan da ya bayyana. Muna roƙonku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya caccaki gwamnatin ƙasar kan ceto ɗalibai mata da aka sace a Kebbi da aka yi a baya-bayan nan. Ya ce sako su ba abin da za a gabatar da shi a matsayin nasara ba ne, illa wani abu da ke nuna yadda tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa a Najeriya. A cikin wata sanarwa da ofishin yaɗa labaransa ya wallafa a yau Laraba, ya ce lamarin na sake tunatar da al'umma ne cewa 'yan ta'adda na cin karensu babu babbaka a ƙasar, ita kuma gwamnati ta bige da sanarwa. Jawabin nasa na zuwa ne a matsayin martani game da kalaman mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga a wata hira da ya yi, inda ya ce hukumar tsaro ta DSS da sojoji sun gano inda masu garkuwa da mutane suke, suka tuntuɓe su, kuma aka kai ga nasarar cimma sako yaran ba tare da biyan kuɗin fansa ba. Ya kuma ce bayan jami'an tsaron sun samu bayanan, ba su kai musu hari ba saboda fargabar kar abin ya ritsa da fararen hula da ke hannunsu. Sai dai tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya yi watsi da hujjojin, inda ya ɗiga ayar tambaya kan me yasa gwamnati ke tunƙaho da tattaunawa da 'yan ta'adda maimakon hallaka su, kuma me yasa ba a kashe kowa ba ko a kama wasu ko kuma a ruguza maɓoyarsu. Atiku ya kuma ƙara da cewa bayanan da gwamnatin ta fitar na nuni cewa 'yan ta'adda da 'yan bindiga sun zama kamar wata gwamnati mai zaman kanta da ke yarjejeniya su karɓi kuɗin fansa su kuma koma cikin daji daga baya su sake sace wasu. Menene ra'ayinku dangane da wannan kalamai na tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2023 Atiku Abubakar akan waɗannan yara 'yan mata waɗanda aka kuɓutar da su daga hannun 'yan bindiga? Fa wata sabuwa, yayin da tsohon shugaban jam'iyyar APC na Najeriya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma tsohon gwamnan jihar Kano, ya sanar da shirin kafa wata sabuwar ƙungiya mai kama da Hisba ƙarƙashin cibiyar Ganduje Foundation domin karɓar ma'aikatan Hisba kimanin 12,000 da gwamnatin jihar Kano ta sallama daga aiki, kamar yadda suka bayyana. Muna roƙon ku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan shin ya kamata a kafa wata Hisba wadda aka ambace ta da mai zaman kanta ko kuma wadda ake da ita ya isa haka. Wani na zuwa ne bayan Ganduje ya karɓi rahoton kwamitin tantance waɗanda aka sallama daga aiki. Jaridar Daily Trust ta rawaito Ganduje na bayyana sallamar a matsayin rashin adalci kuma abin da ya tilasta nemo musu mafita. Da yake jawabi ga kwamitin da Gandujen ya kafa kan batun, ya ce sabuwar rundunar da za a yi za ta kasance mai zaman kanta da za ta ba da dama ga duk wanda yake son shiga ciki, har da waɗanda ba su kasance cikin mutum 12,000 ɗin nan da aka sallama ba. Ya bayyana cewa tsohon kwamandan Hisba Sheikh Muhammad Harun Ibn Sina ne zai jagoranci aikin kafa wannan runduna, wacce za ta yi aiki irin na Hisba, ciki har da wayar da kai, taimakon gaggawa, yi wa jama'a nasiha da kuma taimako a lokutan buƙata. Me za ku bayyana dangane da wannan hukuma da Ganduje yake ƙoƙarin kafawa mai zaman kanta wadda take kama da Hisba? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment.